'Yan bindiga da dama dai sun kwashe kashinsu a hannu, yayin da wasu da dama kuma suka sheƙa zuwa barzahu. A kyakkyawan arangaman da jami'an tsaro suka yi da 'yan bindigan, suka samu nasarar sheƙe wasu daga ciki da kuma ƙwato wasu muggan makamai a hannun 'yan bindigan a can jihar ta Katsina. Za ku ji irin yadda gagarumin nasarar da rundunar jami'an tsaron suka samu gurin kashe 'yan tada ƙayan bayan da suka jima suna addaban jihar ta Katsina da kuma ƙwato wasu muggan makamai daga hannun 'yan bindigan dajin. Haka zalika, masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga so ƙara sako wata kwamishina a ƙasar ta Najeriya da suka yi awon gaba da ita. Haka zalika, za ku ƙara jin irin yadda wata jirgi ta kamfanin Max Air ta yi saukan gaggawa a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, filin tashin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe, yayin da ta yi hatsari tayoyin nata suka kama da wuta. Haka zalika kuma, masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda rikicin ƙabilu ya ɓarke a can jihar ta Naija, inda aka yi asaran tarin dukiyoyi da kuma dubbannin al'umma dai suka jikkata a jihar Niger sakamakon rikicin da ya ɓarke na faɗan ƙabilanci a tsakanin nasu. Amma masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin wannan cikakkun rahotannin da muke ɗauke muku da su har ƙarshe. Sai dai masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. 'Yan sanda a jihar Katsina sun samu nasarar hallaka wasu mutum biyu da ake zargin 'yan ta'adda ne, sannan sai kwato bindigogin ƙirar AK-47 a hannun nasu guda biyu. Gidan jaridar Channel TV ta ce 'yan ta'addan sun gamu da ajalinsu ne lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa sace wani sanannen ɗan kasuwa a jihar ta Katsina. A yayin duba wajen da aka yi musayar wutar tsakanin jami'an tsaro da 'yan ta'addan, an samu gawar wani mai suna Sama'ila Shehu na ƙauyen Tsaunin Kura cikin ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar ta Katsina a ƙasar ta Najeriya. Shehu wani gawurtaccen ɗan ta'adda ne wanda aka taɓa kama wa yana da hannu a harin da aka kai a gidajen malaman makarantar GSS Malumfashi a shekara ta 2020, sannan aka mika shi zuwa kotu a wancan lokacin. Sai dai kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, wato CSP Gambo Isa, a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a ya bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da bincike, sannan za a gabatar da cikakken rahoto idan aka kammala binciken, musamman ma dai akan lokacin da aka kama wannan ɗan ta'addan, shin belinsa aka bayar ya koma ya ci gaba da ta'addanci ko kuma a'a guduwa ya yi. A dai cikin 'yan kwanakin nan dai rundunar 'yan bindiga suna ci gaba da kwasan kashin nasu a hannu, musamman ma dai irin yadda su wasu gallaza al'umma a cikin watan Ramadana. Sai dai kuma cikin ikon Allah, bayan sallar nan dai Allah yana ba wa jami'an tsaro ta Najeriya kyakkyawar nasara akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addaban ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda suke gallaza al'umma, su kuma yanzu dai sojojin Najeriya suna ci gaba da kashe su ne tamkar kiyashi. Wannan kenan daga jihar Katsina. Sai kuma bayan kwashe kwanaki, 'yan bindiga sun sako kwamishinar hukumar kidaya ta ƙasa da suka sace a can jihar ta Rivers. Kwamishinar hukumar kidaya ta ƙasa, wato NPC, a jihar Bayelsa da aka sace a jihar Rivers, Mrs. Gloria Izonfo, ta shaƙi iskar 'yanci kamar yadda gidan jaridar Punch suka tabbatar. Mrs. Gloria ta shaƙi iskar 'yanci ne bayan ta kwashe kwana 5 a hannun 'yan bindiga da suka sace ta a yankin Obakiri na titin hanyar S-West da ke jihar ta Rivers. Mr. Ozonfo, wacce tsohuwar shugabar ma'aikatar jihar Bayelsa ce, an yi awon gaba da ita ne yayin da take dawowa daga wata tafiya da ta je a garin Brass na jihar Bayelsa a ranar Lahadi da ta gabata. 'Yan bindiga sun tafi da ita ne tare da direbanta da kuma 'yar aikin nata. Gidan jaridar da Eagle Online ta ce kakakin rundunar 'yan sandan jihar Rivers, wato Grace Iringe Koko, ta tabbatar da cewa an sako kwamishinar a safiyar ranar Juma'a da ta gabata. A kalaman nata ta ce, "Eh, tabbas an sako ta yau Juma'a da safe. Ana ci gaba da gudanar da bincike domin ganin an kamo waɗanda suka yi garkuwa da ita domin su fuskanci hukuncin da ya dace da su." Ko da aka tambaye ta shin ko tare da direban da kuma 'yar aikin Mr. Gloria aka sako, sai kakakin ta amsa da cewa, "To, zan tuntuɓe ku kan hakan." Sai dai babu tabbacin cewa ko an biya kuɗin fansa kafin a sako kwamishinar ko kuma a'a ba biya kuɗin fansan ba.
Wannan kenan dai da ya fito kai tsaye daga can jihar ta Rivers ɗin. Sai dai kuma idan muka gaiso nan jihar ta Niger, za ku ji irin yadda wani mummunan rikici ya barke a garin Doko cikin ƙaramar hukumar Labun da ke jihar ta Niger. Rikicin ya barke ne tsakanin wasu ɓangarori guda biyu waɗanda ba sa ga maciji da juna a yankin. Kimanin mutum 10 ne suka samu raunuka yayin da kuma aka ƙona wani gida da kayan amfanin gona na miliyoyin nerori a yankin a lokacin da wani rikici da ya barke a jihar ta Niger. Sai da gidan jaridar Daily Trust ta tattaro cewa rikicin ya auku ne a tsakanin wasu ɓangarori biyu masu gaba da juna a garin Doko cikin ƙaramar hukumar Labun da ke jihar ta Niger a ƙasar ta Najeriya. Mazauna garin sun bayyana cewa faɗan ya ɓarke ne a dalilin fili, sannan ya sake dawowa sabo a yammacin ranar Talata bayan tsawon shekaru faɗan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. An garzaya da mutane da suka sami raunuka zuwa babban asibitin gwamnatin tarayya da ke Bida domin duba lafiyar tasu. Sai dai da aka tuntuɓe shi kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Neja wato DSP Wasu Abiodun ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aikan. Ya bayyana cewa akalla mutum shida ne dai suka raunata a lokacin faɗan, sannan an lalata kayayyaki masu amfani. Sai dai rundunar 'yan sandan nan da nan ta tura jami'anta zuwa wajen da lamarin ya auku, inda ta cafke mutum 19 da ake zargi da hannunsu a cikin rikicin a cewar sa. Mazauna garin sun yi kira ga gwamnatin jihar da ta harza ta sa baki cikin lamarin kan rikicin filayen da ya daɗe yana aukuwa a yankin domin ci gaba da noma cikin kwanciyar hankali, musamman yanzu damina ta fara. Matuƙar ba haka ba, dabannin al'umma sun ce cewa al'ummar yankin ba sa barin su yi noma cikin kwanciyar hankali duba da irin tashin tashina da suke fama da shi a wannan yankuna. Sai kuma idan muka ƙara garzawa babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, za ku ji da jirgin fasinja na Matsayi ya saukar tsaiko a filin jirgin sama Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja a yau Lahadi. An shiga tashin hankali a filin jirgin sama Nnamdi Azikiwe da ke Abuja yayin da wani jirgin saman kamfanin Max Air hatsari ya sauka bayan da tayansa suka kama da wuta a ranar Lahadi 7 ga watan Mayu shekara ta 2023. A cewar rahoton gidan jaridar Daily Trust, jirgin ya fito ne daga Yola, babban birnin jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya a lokacin da wannan lamarin ya afku. Nan take dai aka kashe wutar da ta kama biyo bayan ɗaukar matakin gaggawa na hukumar ceto da kashe gobara ta ARFFS da ke aiki a filin jirgin ta yi. Tayoyin sun kama da wuta ne jim kaɗan bayan tashin jirgin a filin tashi da saukar jiragen sama na Yola, kamar yadda Mike Ogirima, tsohon shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya wato na NMA, ya bayyana yadda lamarin ya faru. Da yake bayyana yadda lamarin ya faru ya ce, Allah ya taimake mu saboda mun ga yadda tayar jirgin ta fita tun daga filin sauka da tashin jirage na Yola, sai kawai muka kama addu'a. Ban yi magana ba a matsayina na likita saboda kada a samu firgici, amma Allah ya taimake mu. Halin da ake ciki, an yi nasarar tattara dukkanin fasinjojin da ke cikin jirgin cikin ƙoshin lafiya, inda aka dakatar da komai har sai an gama sauke fasinjoji. Wani ma'aikacin kamfanin jirgin saman ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce an yi nasarar kwashe dukkanin fasinjojin. Ba wannan ne karon farko ba ana yawan samun haɗarin jiragen sama a Najeriya saboda wasu dalilan da ke alaƙa da ɓacin inji ko dai abu makamancin haka. Ana yawan alaƙanta hakan da ɓacin inji ko dai wani abu daga jikin jiragen da ke ɗaukar fasinjoji a ƙasar. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Kar ku manta da yin comment da kuma yin liking tare da yin share domin dubbannin al'umma su ma dai saurari irin wannan rahoton su rinƙa jin irin halin da ƙasar take ciki. Sannan kar ku manta da danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa.